أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه. كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 21 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447. Lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 10 ga watan 3 shekara ta 2026. Kamar yadda muka ba da sanarwa jiya cewa in Allah ya yarda, gudunmuwa da kuke bayarwa ta marayu, yau za a fara isar da wannan gudunmuwa zuwa gawa, zuwa ga marayu. Hikima da ke ciki, bayan tallafin abinci da ake musu, ana musu tallafi na tufafi, wanda kuma ake targeting su samu ɗinka tufafin su saka ranar sallah. To kaga idan abu bai dan shiga hannunsu akan lokaci ba, to ba duka teloli ne za su tsaya su ga sun dan kammala musu kan lokaci ba. In ba ya sa ba, sai a aje ɗinkin maraya a yi na mai iyaye. Kuma kamar kowace shekara, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na ƙasa, Fadilatu Sheikh Imam a Dr. Abdullahi Bala Lau, da kansa yake zuwa domin kaddamar da wannan aiki. Wannan yasa ya rufe tafsirin sa na Ramadan ranar 19 ga wata, wanda yake gabatarwa tare da Alarama Nasiru Gwandu a garin Yola, Adamawa. Sannan jiya ya shigo ya halarci karatunmu na maraice. Ɗazu kuma da rana ya zo aka kaddamar da waɗannan marayu.
Waɗanda suka zo a cikin ku sun ga abin tausayi. Wannan babban rumfa sai da aka cika ta da marayu. Maraya ɗaya, maraya 1,500 aka tara a ƙarƙashin wancan rumfa. Dukkan su iyayensu sun koma zuwa ga Allah, amma mu Allah ya mu. Ba da mun fi iyayensu gata ba, ba da mun fi iyayensu arziki ko ilimi ko wayo ko dabara ba, shi Allah ne ya ga dama ya haka. A iyayensu akwai waɗanda sanda suke raye sun biyo su daga cikin mu arziki, sun biyo su daga cikin mu qualification, amma duk sun tafi kabari sun bar 'ya'yan. Allah ka tausaya wa 'ya'yanmu lokacin da za mu tafi kabari mu bar su. An zo da kayayyakin da za a tallafa wa marayu kuma an kaddamar. Sannan aikin da aka yi ne ana yi yau kenan. Kwamitin marayu ƙarƙashin shi mai girma Alhaji Abdullahi Abdulmalik Matawallen Digi, muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara wa musu ƙarfin gwiwa. Kuma abin da suka yi mun gani kuma mun yaba. Addu'a da muke yi, Allah da suke saboda shi ya fi mu yabawa. Shugaban kwamitin marayu ya karanta cikakken rahoto na aiki da suka yi tun daga farkon wannan wata da ma aikin da suke tun kafin wannan wata ne, da inda aka kwana, da inda za a tashi, da inda aka nufa. Gudunmuwa da kuka bayar ta marayu wacce ake karɓa a cikin waɗannan kwanaki guda 20 da suka gabata, kun tara wa marayu gudunmuwa ta tsabar kuɗi naira 76,615,425. Wannan ita ce gudunmuwa da bayan Allah suka tara wa marayu a cikin waɗannan kwanaki guda 20 na Ramadan da suka gabata.
Sai an yi ƙoƙari.
Zan maimaita: naira 76,615,425. A cikin aiki da aka kaddamar a yau, kwamitin marayu ya kashe a cikin wannan kuɗi naira 66,055,000. Ga kuma yadda suka kashe kuɗin, ga yadda Su wannan an kashe su murin, sai dai haɗu da su a wajen hisabi, amma ba nan duniya ba.
suka kashe kuɗi.
Kwamiti ta saya wa marayu shinkafa da za a raba musu, kuma 25 kg kg ake so a ba kowane maraya domin iya tallafa wa marayan zuwa kwanaki masu ɗan dama. Idan mace tana da marayu guda biyar, aka bata 25 kg buhu biyar, to daga nan har zuwa bayan babbar sallah ba za ka ji motsinta ba. Saboda haka kwamitin marayu ya siyo shinkafa 25 kg buhu 1,500 domin baiwa maraya 1,500. Kowane buhu ɗaya an sai shi akan kuɗi naira 25,000. Total shine miliyan 37 da naira 500,000. Wannan an musu one blow. Sannan kwamiti ta siya wa marayu tufafi, kuma na je da kaina da shugaba da babban alarama, ga muna zaune tare da shi, alarama Ahmad Ibrahim Suleiman, da DG da shugaban kwamitin marayu, mun duba irin zannuwa da kyallaye da aka siya wa marayu. Kwamiti ta yi ƙoƙari bisa abin da muka gani. Ko kai da kanka ka je kasuwa za ka siyo, to farashin za a ce farashin ya yi kyau. Da shi Alhaji Bambale, shugaban ƙungiya na FCT, duka muna tare da shi. To sun saya wa marayu abin nan shadda, kowane maraya an ba shi yadi 5 ba tare da aka da girmansa ba.
Duk girmansa da yadi 5 ya ishe shi. Idan kuma ƙarami ne, yadi 5 zai masa kala biyu. An samu ci gaba ko ba samu ci gaba? An samu ci gaba. Shi yasa bai la'akari da girmansa ko ƙanƙantarsa ba. Tana yawa kuma yana ɗan wani ƙani a gida, shi ƙani bai samu shiga cikin lissafi ba, amma shi yayin ya shiga. Da kun ga sai babbar ruhewa ta tada ƙaramar ruhewa. Sun saya musu turmi na shadda akan adadin wannan kuɗi da na ambata, domin marayun akwai maza, akwai mai, akwai mata. Maza su 750, mata su 750. To turmin shadda kowanne an siya kan naira 12,500. Aka sai turmi 750, wanda zai baku jumla an kashe naira 9,375,000. Haka atamfa an sayi turmi shi ma kowane ɗaya kan 12,500. An sayi turmi 750 akan kuɗi naira 9,375,000. Wannan shi zai gwada mana aikin da wannan kwamiti ta ɗauka. Sannan bayan wannan, kowane maraya ba shi kuɗin ɗinki. Domin ka ba maraya kyalle baka ba shi kuɗin ɗinki ba, ko ka ba maraya atamfa baka ba ta kuɗin ɗinki ba, har yanzu da saura. Saboda haka kowane maraya an ba shi kuɗin ɗinki naira 5,000 5,000. Saboda haka marayu na guda 1,500, kuɗin ɗinkin su zai tashi akan naira 7,500,000. Sannan kwamitin marayu ya yi kashe-kashen kuɗi wajen tattara wayannan marayu, tantance su, siyo waɗannan kayayyaki, ɗauko su da sauran hidindimu da ake na yau da kullum akan aikin. Kwamiti ta kashe naira 2,305,000. Waɗannan lissafi da aka haɗa su ne za su ba ku naira miliyan 66 waɗanda muka ce kwamiti ta kashe zuwa halin yanzu. Mun tara miliyan 76, mun kashe miliyan 66. Har yanzu dai ba a kai mu ƙasa ba. Akwai saura ko? To bari ku je inda gizo yake saƙa. Har yanzu akwai sauran ayyuka da kwamiti za ta yi da Allah, kuma da ƙarfin Allah za mu yi, Allah ya amince. Su wayannan marayu akwai course da ake wa iyayensu mata domin a koya musu sana'a. Domin idan uwar maraya ta samu sana'a, za ta yi riƙe 'ya'yanta.
Ƙwarai kuwa.
To bisa wannan, kwamiti ta zaɓi marayu, iyaye mata, iyayen marayu mata guda 200 waɗanda za a koya musu sana'o'i na hannu kuma a ɗan ba su jari. Waɗannan mata za a raba musu jari na naira miliyan 10. Jari na nawa? Naira miliyan 10. Wani zai ce har yanzu dai ba a kai mu ƙasa ba. Za a kai ku. Idan ba ku manta ba, akwai ɗalibai da muke da su da duk shekara muke ɗaukar maraya 100 muna sawa a makaranta. Na ce zuwa yanzu muna da marayu da adadin su ya kai maraya 520 waɗanda aka sanya su a
makarantu.
Makaranta. To waɗannan marayu guda 520, kowane maraya ana kashe naira 50,000 a kan shi, a iya ɗan abin da yake buƙata, domin a makarantar gwamnati ake sa su, ba private ba. A dan masa uniform, a siya masa littafi, da ɗan kuɗin jarabawa da ɗan. To kowane maraya da aka kashe masa naira 50,000 a kowace shekara. Kenan a wannan shekara idan za mu ci gaba da lura da wayannan marayu guda 520, muna da buƙatar 50,000 sau 520, wanda shine miliyan 26. Miliyan 26.
26.
Tafiya ta ƙara tsawo ko ta ƙara tsawo ba? Tafiya ta ƙara tsawo. Bayan wannan akwai aurar da marayu da ake yi guda 30, guda 20 ordinary marayu, guda 10 Marayu ma da tan Alƙur'ani mai girma. Kamin Ramadan da wata ɗaya an zo an yi wannan program. To bana ma an sanya wannan program ɗin a cikin tsarin aikace-aikacen da kwamiti za ta gudana a wannan shekara. Auren da wayannan marayu guda 30, a budget da kwamiti ta yi, zai iya mai kuɗi naira miliyan 37,670. Marainiya guda nawa? Auren da marainiya guda 30. Allah sarki baiwar Allah. Ko wanda na san aure da aka yi a Najeriya, wani wanda da ya sa kaya da ya ta sa a biki, daga kayan da aka sa a kamu, kayan da aka sa a buɗar kai, kayan da aka sa a Mother's Day, kayan da aka sa a Bachelor's Night, kayan da aka sa a Arabian Night, Sisters Day, sutura kawai da ta saka ta sanya kaya da ya kai na sama da naira miliyan 100. Iya kayan da rigunan kawai da amarya ta saka kamin a gama bikin, ba kayan auren da aka yi mata ba, iya rigunan da ta saka. In yau an sa rigar miliyan 7, gobe za a sa ta miliyan 5. Mai arha ita ce za a ce miliyan 2,300,000, kuma telan daga Lagos za a kawo shi. Kayan bikin kawai, amarya ta sa kaya banda da ƙawaye ta, ita kadai ta sa kaya na sama da naira miliyan 100 kamin a gama bikin. Muna maganar malaria guda nawa? 30, da kayan aure, da kayan kicin, da gado, da katifa, da zanin gado, duka aka lissafi miliyan 37,600. Allah ka gafarta mana, Allah ka ba mu iko yi. Sannan akwai gidajen marayu da ake tallafawa, gidaje na musamman marayu da iyayensu suka ƙara rayuwarsu suna yi wa addini aiki.
marayu,
Za ka samu ɗan agaji ne ya ƙara rayuwarsa yana yi wa addini aiki, Allah ya karɓi rayuwarsa ya bar marayu. Malami na islamiyya ya ƙara rayuwarsa na karantar da 'ya'yan jama'a, Allah ya karɓi rayuwarsa. Ire-ire wayannan. To akwai wanda kwamiti ta zazzakulo su, waɗanda ake ɗan kai musu tallafi. Waɗannan bayan Allah da aka zaƙulo ana tallafa musu da wato 50,000, 100,000, gwargwadon gidan girman family ne. Abinda kwamiti ta yi bajetin za ta kashe akan wannan shine naira miliyan 5. Daga nan sai koyawa marayu maza sana'o'in hannu, shi ma kwamiti tana yi. Wannan shekarar an yi bajetin naira miliyan 5. Domin marayan in ka ɗan rene shi ya girma, ka ɗan samu wata yamma marainiya ka ɗan haɗa shi aka yi mishi aure, to in ka ɗan koya mai sana'a, ita ma ka ɗan koya mata sana'a, kuma ka ɗan bata jari, auren sai yi ne sai ya raka. Ya sa ga duk auren da aka ta ɗaura wanda duka Allah ya wa auren rakin albarka. Yanzu za a zo ma sai a zo wannan ɗaurin bikurkurin yaro, sai a ce ai ɗaurin auren da aka yi na bariyar nan, to da uwarsa a ciki, akan hanya aka samu production, to shine wannan. A lissafin lissafe budget da aka yi domin koya wa waɗannan marayu sana'a, in Allah ya da kwamiti za ta kashe naira miliyan 5. A yanzu kwamiti tana da buƙatan kuɗaɗen da za ta yi waɗannan ayyuka da na lissafa, inda ciko zai biyo yartai. Abinda kwamiti take nema a halin yanzu shine naira miliyan 83,670. In Allah ya da Allah zai ba mu iko sai mu yi waɗannan ayyukan gaba ɗaya. Za ku yi mamaki, Allah sai ya gwada muku shine Allah. Daga nan zuwa sanda za mu rufe tafsir, za ku ga gudunmuwar da Allah zai kawo. Bayan mun rufe, kamin Ramadan ɗin ya ƙare, wannan wata mai falala, za ku ga gudunmuwar da bayan Allah za su kawo. Bayan Ramadan ya ƙare, har shi Allah yana nan, kuma aikin yana nan, kuma biyan tana nan, ladar tana nan. Za ku ga me Allah zai ci gaba da yi, yadda a wannan shekara sai an yi executing duk wayannan activities da aka lissafa a cikin wannan project. So muna addu'a kwamiti Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya ƙara ƙarfafa ta. Ku da kuke ba da sadaka ake waɗannan aikace-aikace, muna addu'a Allah madaukin sarki ya ƙara ƙarfafa ku, kuma Allah ya saka muku da alkhairi. To bari ku fahimci abin da nake gaya muku.
Yanzu ba bayan Allah sun ci gaba da kawo gudunmuwa. Bayan Allah sun ci gaba da Kawo gudunmuwa.
kawo gudunmawa.
Ana rama.
Kama kalla.
Akwai Muhammad A. Muhammad A ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 250,000.
A. Allahu.
Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka yi dukiyarsa albarka, ka yi rayuwarsa albarka.
Amin.
Daga nan akwai BG and Sons Global Limited. Ga alama sunan kamfani ne. To BG and Sons Global Limited sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 200,000.
Allahu.
Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka yi dukiyarsu albarka, Allah ka ƙara musu jari, ka yi wa ma'aikatan su albarka. Akwai Umar Siraju Suleiman ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka yi dukiyarsa albarka. Daga nan akwai Domin Marayu Charity Foundation. Wata ƙungiya ce ita aikin ta irin wannan aikin ne, tallafawa marayu. Duk da aikace aikacen da ke gabanta, ta ce wannan majalisi ma sai ta kawo gudunmuwa. Shi ne wannan ƙungiya ta kawo gudunmuwa ta naira 50,000. Allah ka saka mata da alkhairi.
Amin.
Ka ƙara musu albarka. Wasu bayan Allah su biyu sun ba marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000 50,000, jumla naira 100,000. Allah ka saka musu alkhairi, Allah ka samu da su mai maƙwabtaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jannatin firdaus ran tashin alkiyama.
Amin. Amin.
Wasu bayan Allah sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 10,000 10,000, kowa a cikin su su 15, jumla naira 150,000. Allah ka musu albarka, ka yi dukiyar su albarka, ka yi rayuwar su albarka. Masu ba da gudunmuwa daga naira 100 zuwa naira 5,000 sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 146,500. Allah ka saka musu da alkhairi. Matasan masallaci, mutanen masallaci da suke ba da gudunmuwa sun aiko da gudunmuwa ta naira 39,650. Idan ka haɗa wannan gudunmuwa, ya Allah duka Allah ka yi musu albarka.
Amin.
Idan ka haɗa wannan gudunmuwa, an samu gudunmuwa ta naira 1,036,150. Wannan shine abin da baya ta haifa.
Not below.
To ba shi zai ba ku sha'awa ba. Sai kuma ga wani bawan Allah bai faɗi sunan shi ba. Shi kuma ya ce ya fahimci babu abin da ke ɗan tada wa ɗan Najeriya ƙura kamar dala. Kamar?
Dala.
Eh, wannan dalar da ta Amurka, yar koriya koriyar nan. Ya ce in za a je gidajen biki ana raba wa makaɗa dala, bai ga dalilin da ya sa ba za a ba maraya dala ba. Wannan bawan Allah ya ce to ga dala Amurka dala 1,000 ya ba da gudunmuwa marayu.
140,000 da wani abu.
Dala 1,000, yan canji suka ba mu lissafi, za mu ba ku lissafin a Hausa yadda za a gane da lissafi yake. Amma dai kuɗi ne mai yawa da ya haura miliyan 1, ya kai wajen miliyan 1 da wajen 400,000.
Eh, correct.
To muna addu'a Allah ya sa musu albarka.
1.4.
Allah ya ƙara wa dukiyarsa albarka. Ya Allah, wanda ya ba marayu dala, Allah ka ƙara masa dala. Ya Allah, ka samu dala kamar kwantena da ya bashi. Akawun namba na marayu 0004553753. Zan maimaita: 0004553753. Banki Jaiz, name JIBWIS Orphans and Less Privilege Foundation, Abuja.
Amin.
Daga baki da suka ziyarci majalisinmu a yau akwai Associate Prof, shi ne Farfeso Bashir Idris Lifidin Jama'a. Ina Farfesa? Dan bike kaɗan saboda ba duka suka saka ba. A takbir, a takbir! Wannan bawan Allah da ko gan shi shi kaɗai a zaune, kamar mutum 50 ne aka dunkule a wuri ɗaya. Wallahi inda ce zan ga muku aikin da yake wa addini, in kai wasa sai ka ji har wata hasada hasada suna nema ta kama ka. Tun daga nan da Allah ya kawo mana shi, Allah ya buɗe wa al'ummar arewa, al'ummar arewa, in ka ƙara cewa kasatan al'ummar musulmai, Allah ya buɗe masu ƙofofi na buɗe makarantu na kula da lafiya da kiwon lafiya a arewacin Najeriya da ma kudancin Najeriya baki ɗaya. Ban san irin taimakon da Allah ya mana ta hanyar wannan bawan Allah ba. Kamin su zo, idan na baku lissafin yadda muke, abun ba kyau.
Wallahi kana iya cewa kamar bambanci tsakanin sama da ƙasa ne. Amma yanzu cikin taimakon Allah da jaruntaka da wayannan bayan Allah suka nuna, da yadda suke bi suna ƙarfafa mana gwiwa da ƙarfafa gwiwa al'ummarsu, a ga an buɗe irin wayannan makarantu a ko'ina, to kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu. Abinda muke addu'a, Prof, Allah ya ƙara maka tsawon rayuwa, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka ka. Ya gayyace ni na je mun yi wa'azi a can Kafancan. Jama'a ya kai na ziyarci asibiti da suka gina ta al'umma musulmai, kuma kun san hali da al'umma mu suke da rauni a wannan area. Idan ka ga asibitin da suka asasa ta, ko a nan Abuja ka yi ta, zaka ce san barka. Wallahi ba musulmi ba, har kiristoci suna cin albarkaci kuma suna amfana. To irin wayannan yan boko muke so, wayanda sun yi boko suna da tunanin me addini kawai, ba dan boko kawai mai ƙwaƙwalwa irin ta bature ba da su muke buƙata ba. Allah ya gafarta mana.
Amin.
Akwai shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na jihar Gombe, kuma National Organizing Secretary na Majalisar Agaji ta ƙasa, Injiniya Salisu Muhammad Gombe. Muna tare da injiniya tun jiya. A duk da ɗan gida ne miƙe ne abin nan, duk da ɗan gida ne amma ya miƙe, wata gida ko waɗanda suka gangaro daga a takbir. Kada wannan farin gemu nasu ya baku tsoro. Allah kada mu ne. Daga ba ko da tsautsayi hawa kansa sai muka mai da shi ɗanmu. Don haka muka ce yaro zo dole ya taso. Wato injiniya kusa ya cikin addu'a, Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Idan ka ji shugaba zo zai wa'azi akan mimbar ya ce ‘yan uwana ‘yan izala assalamu alaikum, to su yake magana kansu. Shi wani karatu ne sai an yi shi da zurfi zaka fahimci inda ya taso da karatu inda ya nufa. Tun jiya muna tare da shi a wannan wuri, da shi aka gudanar da harkokin marayu ɗazu, kuma har yanzu muna tare da shi. Kuma daga cikin abin da ya Abuja jiya akwai zuwa ya duba shugaban kwamitin marayu na jihar Gombe da yake kwance a asibiti a nan Abuja, yana dan fama da ciwon kafa. Ya haɗa ni da shi a waya mun yi magana. Ko yaushe da cikin aikin addini ake. Allah ka karɓa mana, Allah ka karɓa mana. Daga nan cikin baƙi da suka zo yau akwai babban shehu malami, Malam Haruna Isa Mobi, babban limamin masallacin Juma'a na Five Alive. Za muna tare da malam ko? Da wani addu'a Allah ya ƙara malam lafiya. Shi Malam Haruna Isa Mobi muka ce fasa giwa.
Fasa giwa.
Shi ban san ya ma zan iya faɗin alaƙata da shi ba. Lokacin da ya zo jihar Gombe karatu, ni ma ina jihar Gombe a lokacin. Sai wani abu ya faru. Da inda za mu je wa'azi tare za mu je, ni nake ja mashi baki. Malami ne da Allah ya bashi hikima da fasaha da basira. Ba zai baka sha'awa ba sai kun je ƙauye, ana so mutumin ƙauye a koya masa addini ya gane Allah. Lokacin da za a gane addu'a akwai professionals. To haka aka yi ta bugawa. Wani kuma Allah da muka zo za mu yi aure sai zama sunan matarsa Maryam, ni ma tawo Maryam. Kuma sai muka zauna gida ɗaya, sai aka samu Maryam A da Maryam B. To yanzu mai wa'azin da aka raba gidansu da ya kasan ai dawa ka sai abin da mita ta nuna. To haka muka ci gaba da isar da saƙon Ubangiji har lokacin da Allah ya dawo da shi nan birnin tarayya Abuja. Ya daɗe a nan Abuja yana karantarwa, yana isar da saƙon Ubangiji. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Harkar marayu ta ce lokacin mu da yawa yau, kuma ya kamata ta ci, domin an ce lokacin abu a yi shi. Bayan Allah, ku ci gaba da kawo gudunmuwar marayu. Allah ba zai daina ba ku matuƙar kuna ba marayu. Ku kalli abin da kuka fara yi kamar kaɗan kaɗan, ku ga yadda abin yake ƙara girma, ku ga yadda tasirin abin yake ƙara tasiri a cikin al'umma. Matuƙar kuna yi ba ku daina ba, shi kuma Allah ba zai daina ba ku abin da za ku bayar ba. Kuma wallahi Sadaka ba ta taɓa kawo talauci ba. Sadaka ba taɓa kawo talauci ba. Allah ya ƙara buɗa muku.
Amin.
Allah ya ƙara wa arzikinku albarka. Allah ya ƙara wa dukiyarku albarka. Allah ya tsare ku daga kowane sharri. Allah ya tsare ku daga kowace fitina.
Amin.
Turawa da suke sai sun hargitsa mana Najeriya, Allah ka hargitsa su ka bar mu zauna lafiya.
Amin.
Bandits da suka sa Najeriya gaba, Allah kar ka ba su nasara. Allah ka ba gwamnatin Najeriya nasara a kansu.
Amin.
Allah ka ba jami'an tsaron mu nasara a kansu.
Amin.
Waɗanda ake haɗa kai da su ko a gwamnati ko a 'yan siyasa ko a jami'an tsaro ko a 'yan kasuwa ko a sarakuna ko hakimai ko a cikin iyayen ƙasa ake ƙara cutar da al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah duka ka san su.
Sallallahu
Idan a ilimin ka na gaibi za su gyaru, Allah ka gyara mana su. Idan ba za su gyaru ba, ya Allah ka tsintsince su gaba ɗaya ka watsa cikin teku. Ka bar mu ya Allah mu ci gaba da bauta maka a Najeriya cikin kwanciyar hankali. Allah raba ina muka kwana ina za mu tashi.
وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما.
Na'am.
فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه. كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون.
Wato ɗan adam is a problem. Ɗan adam yana da matsala.
Gaskiya ne.
Bari ku ji halin ɗan adam. Shi yasa ɗan adam za ka taimake shi, ka taimake shi dan wa? Ka taimake shi dan Allah. Kada ka taimake shi wani sunan nan gaba ka zubar da ruwa za ka taka da shi. A ba haka ɗan adam yake ba. Bari ku ji mu'amalar da ya yi wa Allah kamin kai mamakin mu'amalar da ya maka. Na san dai abin da Allah ya masa ka mashi? Wa halice shi?
Allah.
Wa ya ciyar da shi, shayar da shi?
Allah.
To bari ku ji alaƙarsa da Allah. Allah ya ce wa idza massal insana durru, idan ad-durru ya shafi mutum. Menene ad-durru? Rashin lafiya. Menene ad-durru? Talauci. Menene ad-durru? Aka yi kwamiti a wajen aiki za a kore shi. Menene ad-durru? EFCC yana gwamna aka cinno masa bala'i, ana so a raba shi da kujerar shi. Abin da zai cutar da ɗan adam hankalinsa ya tashi. Mai addurru? Jari a kasuwa ya karye, kasuwa ba ta tafiya da ita. Duk wannan durru ne. To yayin da addurru ya samu ɗan adam, Allah ya ce da ana li jambi, wato za ka ga yana addu'a. Allah ya ce wallahi har daga kwanci za ga mutum rashin lafiya ya kai rashin lafiya yana kwance, amma me yake yi?
Addu'a.
Daga kwancen ya daina addu'a? Bai daina addu'a ba. Allah ka ban lafiya, Allah ka ba da sauƙi. Au qa'idan, ko kuma daga zaune, shi ya zo da ya samu damar ma ya tashi zaune ya addu'a. Au qa'ima, ko kuma daga tsaye, ko yaushe addu'a yake. To yanzu Allah ya tausaya mashi, Allah ya saurare shi. Allah ya ce falamma kashafna anhu durran, yayin da muka tausaya masa muka ce a yaye masa bala'i, rashin lafiya ne to a bashi lafiya, talauci ne a yaye mai talauci, arziki zo, zaɓe yake so ya ci abin ya sargafe, a bashi nasara, yanzu ya hau kujera an rantsar da shi, kuɗi sun fara shigowa ofishin. Yanzu Allah ya yaye masa damuwa, bai da matsala ko? To maimakon ya gode wa Allah, ya ce Allah kai kuma me kake so in yi, in yi tun da kamun abin da nake so. Marra, sai ya shure, ka allam ya da'una ila birrin masa. In ya fara iya shege sai ka rantse da Allah ba shi ne wanda jiye jiye nan yake roƙon mu yana cikin bala'i ba, ya ji Allah. Sai ka ɗauka ba shi ne jiye jiyen nan yake cikin bala'i yana Allah ya Allah ya Allah. Saboda ya me Ya warware har ya ma manta da Allah gaba ɗaya.
Inna lillahi.
To ɗan adam da zai shiga bala'i ya roƙi Allah, Allah ya fidda shi, ya manta da Allah, me kake tsammani zai na cikin bala'i kai ka fidda shi, wai daga baya ya manta da kai haka rinka mamaki? Ni da za a ce kowa zai mu haka ba zan yi mamaki ba, amma dai kamar na ta'ala, a ce dai na ta'ala, na ta'ala. Ah, wanda ta'ala bai ma samu magirbi ba, sai ya samu magirbi ya girbe ba kama za a gane wani da ta'ala. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Wannan ita ce ɗabi'a ta ɗan adam, ba a dogaro da shi.
Ungrateful.
Ai Allah da ya halicce shi ma butulcewa Allah. Qur'ani ya ce innal insana li rabbih.
إن الإنسان لربه لكنود.
Yawa.
وإنه على ذلك لشهيد. وإنه لحب الخير لشديد.
Wato ina so ku gane wane ne ɗan adam. Da ka gane wane ne ɗan adam, zaka gane da wa kake hudda, zaka samu sauƙi.
Gaskiya ne.
Allah ce innal insan, lalle shi mutum, ba ma ga mutum dan uwansa ba, li rabbihi, ga ubangijin da ya halicce shi ma, lakanud, mai butulci ne. Ɗan adam ne tashi butulci, Allah da ya halicce shi ya fara yi wa. Da Allah wanda ya wa Allah da ya halicce shi, akwai wanda ya saura? Kai ka manta da ɗan adam wanda za a yi shi na jariri ana tattare da yashi, Uwa ta ci baƙar wahala ta haihu, tana son kayanta, ta rungume, ta lallaba, ya hana ta bacci, ah?
Wallahi.
Tana juyin wa, amma duk da haka sai ta bashi nono ya sha. Amma criminal da ya fara haƙori, maman da take bashi sai ce a nan zai fara training ɗin haƙorin sai ga suna aiki sosai ko ba su aiki, ita zai fara ciza. Wa yake fara cizo? Wai shi duk alherin da mashi ita zai fara cizo.
Subhanallah.
Kuma ba a lokacin mama fika sa bata gama fitowa ba, sai ya yi wani da ya zama ga cewa kai kana ganin cewa wai za a samu matsala ba. Ɗan adam Allah ya fara yi mutunci ya yi ƙoshi, sadaka sai aka yi so kanka. Abin da ke yi gyara ɗan adam, imani da ilimi kaɗai ke gyara shi. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Sai Allah ya ce wannan kuma ɗabi'a ta ɗan adam ta mutunci fa, kar ku ɗauka bai sani ba. Wa innahu ala zalika la shahid. Lalle shi ɗan adam bisa wannan halin nashi ko mai shaida da ya san halin shi da ya san haka yake. Wani mawaƙi ya ce mutum bugun ici, ya ce shi za ka dasa sai ya girma kuma ya yi inuwa ta yi lif lif lif, ka zo shan inuwar ya yi tawaye. Kai ka dasa, kai bayi, kai komi, har sai da ya girma inuwa tukuna, in ka zo shan inuwa ya ce shi bai san da kai ba. Halin waye wannan? Halin ɗan adam. Shi ɗan adam ɗin ya san wannan halin shi. Allah ce ba nan zaka samu matsalar ɗan adam ba sai in harkar akwai kuɗi a ciki. Allah ce wa innahu, lalle shi ɗan adam li hubbil khairi, wajen son kuɗi, la shadid, wato mai tsananin son kuɗi tsiya ne ji Allah. Akan kuɗi da kowa zai bata, ba wanda ba zai bata da shi. Shi ne wa innahu li hubbil khairi la shadid. Ana rama Allah ce innal insana khuliqa halu'a.
إن الإنسان خلق هلوعا.
Na'am.
إذا مسه الشر جزوعا.
Yawa.
وإذا مسه الخير منوعا.
Allah ya ce innal insana, ku tsaya ku sake jin halin ɗan adam ya ku bayin Allah. Allah ya ce lalle shi ɗan adam khuliqa, an halice shi, halu'a, mai ciwon hadama. Halu'a kenan, lugaji ba irin wanda aljihunsa ba ne ba shi. Shi ɗan adam ɗan hadama ne, Da ciwon haɗama aka halice shi, ba abin da ke isa shi. Law anna li adama, law anna li ibni adama wadiyan min zahabi la ahabba an yakuna lahu wadiyan. Da ɗan adam zai samu rafi guda na zinari a ce duka nashi ne, sai ya ce ina ma guda biyu ne. Da Allah rafi na zinari ya zaka da shi? Da a ce rafin a ce ku ƙara mai ɗaya su zama guda biyu, labtaga talitan, da sai a ce to zo ta hanya za a bi su zama uku. Haluwa ke inda ne sana kuriga Haluwa ke.
Halu'a.
Kai, Allah ka gafarta mana.
Ya rabbal alamin.
Sai Allah ya bari ka ga yadda za ka gane halin Adam. Idza masahu sharru, idan sharri ya same shi, me sharri? Rashin lafiya. Me sharri? Talauci. A me sharri? Ake zaɓe ya faɗi. A idza masahu Jazu'a, yarin karaki kenan.
الشر.
Duk sanda ka ji 'yan kasuwa na surutu, to kasuwa ba ta tafiya daidai, ba ta tafiya daidai. Nan ne da kun ci alaga da ko gaisa, Alhaji Muhammadu, ya kasuwa? Ce kai kasuwa dai ko zama komai ya tsaya, ba abin da ke tafiya wannan ƙasa, sai dai malamai, sai dai addu'a, sai taimako Allah. Wannan harka ba ta tafiya daidai ke. Wa idza masahu alkhairu, da kasuwa za ta buɗe ya samu kuɗi, manu'a, sai ya shiru kamar mushriki ya ci shiru a sha ruwa, ko labarin ba za ka ji ba da tana ya san maka. Manu'a, sai ya hana mai ba kowa. Haka da adam yake ko ba haka yake ba?
Okay.
Duk wata harkar kasuwar da ta buɗe ana samun kuɗi, ana samun riba, ana hada-hada, sai dai ka ga ana canja wa gidaje fenti, sai dai ka ga ana tada sabon gini, sai dai ka ga bakin motoci na shigowa anguwa, sai dai kana duba ina ɗan Asabe, a ce ya tafi Ingila, sai baka jin surutu. Amma da kasuwa ta tsaya, sai me? Sai surutu, sai tsegumi, sai raki, sai cece kuce. Allah ya gafarta wanda rabo da wani wanda Alhaji makwabcinsa bai da lafiya, ya je ya gaida shi. Bayan sun gasa ya ji, ya ce lafiya kalau. An kira likita ya duba kan ko, ya ce ai ba sai likita ya zo ba, na san ciwon. Haka ba san ciwon, ce to da sauƙi, ya ce ina sauƙi yake? To mene ne ciwon? Ya ce da Allah ma da bar wannan magana. Ma rabu da wani wanda ne da ciwon. Ya ce kuɗi babu, sun ƙare. Sai tsautsayi hau kai na samu daga banki na dubu musulmi mutum of account. Da na ga abin da ya saura a ciki, hankali na tashi, kai na sai ya ɗumi, sai jini na hau. Mara abu da ya ce nawa ne a cikin account ɗin? Ya ce don Allah ka bar wannan magana. Wannan magana ina gaya muku ta kai kamar shekara 25 zuwa 30. Lokacin kuɗin Najeriya na da value sosai.
Yadda aka bahillashe ne.
Ana raba yau da aka fullace ne. Da ba rawo da wani ya ce kuma ko takardar, ya ce ka gani abin da ya saura naira miliyan 5. Mara rabo da tun da ya zo duniya lokacin bai taɓa ganin naira miliyan 5 ba. Ya ce Alhaji, biliyan 5 kake da ita kake cikin wannan bala'i? Ya ce kalle ni da kyau. Kaga dai kamar da cikin matsala? Ya ce a. Ya ce idan rantse maka za ka yadda? Ya ce wallahi malama sai ka rantse mu ma zai yadda. Ba mu taɓa tuhumar ka da ƙarya ba. Ya ce da wani faɗa maka, wallahi tallahi billahi da la ilaha illa huwa, ba naira miliyan 5 ba, duk duniya ban da naira 5,000, duk duniya ban da ita.
Allahu
Duk duniya ba inda nake naira dubu ɗari, 5,000. Ya ce in na tashi da lalaba na je ina da naira 300, 200, ranar je nake kamar duk ni'imar duniya Allah ya sauka mun da ita. Ya ce za ka gyara imani, ka gyara imani. Ɗan adam, Allah ya ce fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu. Bari ku ƙara gane shi da kyau.
فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن.
Na'am.
وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن.
To yaya?
كلا بل لا تكرمون اليتيم.
Mun ji halinsa da farko.
ولا تحاضون على طعام المسكين.
Mun ji halinsa na gaba.
وتأكلون التراث أكلا لما.
Haji matsiyaci har yanzu.
وتحبون المال حبا جما.
Menene magani shi?
كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى.
Ya ku ce Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allah ya san dan adam kuma ya maganin dan adam. Allah ya ce fa ammal insan, shi mutum ga halin shi, idza mabtalahu rabbuhu, idan Ubangiji shi ya jarraba shi, fa akramahu, ya girmama shi, wa na'amahu, ya bashi ni'ima, ya bashi kuɗi, shi bai gane jarrabawa ce. Maimakon ya tawadu, fa yaqulu, sai rinka alfahari yana cewa rabbi akraman, Ubangiji na ya girmama ni, ai babu kamar ni, waye sai ya ja da mu? Mu fa yanzu a ƙasar nan da wanda muka taka ya taku. Saurara ka ci, mu yanzu billahi lazi ka gita gaban mu, ka gita gaban jirgin ƙasa. Shi bai ma gane cewa jarraba shi Allah yake. Wawa sai cika baki.
Ba maganar godiya.
Ba godiya ga Allah, bai san godiya ga Ubangiji. Allah ya ce wa amma idza mabtalahu, amma da Ubangiji zai jarraba shi, fa qadara alaihi rizqahu, ya kuntata masa arzikin shi, to nan ko ba zai haƙuri ba, kuma sai kama kushi da Allah. Fa yaqulu rabbi ahanan, sai rinka cewa Ubangiji shi ya wulaƙanta shi. To yanzu wane irin cin mutunci Allah zai maka kamar ya hana ka kuɗi? Wanda Allah ya hana shi kuɗi ya ci mutuncin ɗan adam ke shi ne kuɗi. Wani akwai da yake cewa shi bai zo duniya sa'a ba, aka ce aka baka zo duniya sa'a ba, ya ce ka gani nan tun da na zo duniya miliyan 1 a ce ga ta a dunkule ta wuce, ban taɓa ganin ta ba, ya sa a ce na zo duniya sa'a? Wata da zo duniya bai taɓa ganin miliyan 1 dunkule tashi ba, saboda haka ba a sa'a ya zo duniya ba. Allah ya rufa maka asiri ka zo duniya ta hanyar uwa da uba, ba zina aka haife ka ba. Ka san babanka, ka san mahaifiyarka. An samu ci gaba ko ba samu ba?
Ban nema.
An samu ko ba samu ba? Rufin asiri ne ko ba rufin asiri ba ne? Aka sa uwarka musulma, babanka musulmi.
Babban ni'ima.
Rufin asiri ne ko ba rufin asiri ba? Aka haife ka a Islam, ba sa ma Jacob ba, aka sa ma Yaqub ko Abdurrahman. Rufin asiri ne ko ba rufin asiri ba ne? Wa amma duk da haka ga wani dan mahaukaci ne a juji yake kwana, eh, ko ba masu kwana a juji? Je asibiti ka ga ikon Allah. Allah ya baka lafiya, ya baka komai da komai, amma duk da haka wai baka zo duniya sa'a ba saboda bai baka kuɗi ba. Wa ya ce maka dan adam kuɗi kaɗai yake buƙata kamin ya rayu? Allah ya ce kalla bal la tukrimuna al-yatim. Ba shi ne matsalar takun ba, da za ku samu arzikin ma ba kwa girmama maraya, ba kwa son taimakon maraya. Marayu wahala suke a cikin ku, marayu cikin bala'i suke, dan da dukiyar su ake yi, ba taimakon su ake yi ba. Allah mun gode maka da ka samu cikin layi masu taimakawa maraya.
Amin ya Allah.
Allah ka ƙara ba mu ikon tausaya marayu.
Amin.
Allah ya ce wala tahadduna ala ta'amil miskin. A duk ajandar ku Ba kwa tattaunawa ya za a yi miskinai talakawa a taimaka musu da abinci. A Najeriya duk sanda muka zo da wannan magana, akwai mutanen da sai mun musu addu'a, irin su Abdulaziz Yari Shatiman Mafara, Allah ka duke shi albarka. Irin AA Rano a jihar Kano, ka je ka ga tirela tirela ta kayan abinci da ake zuwa ana rabawa bayan Allah. Irin su Dahiru Mangal, Dahiru Bara'u Mangal a jihar Katsina, ka je ka ga irin aikin da ake yi. Ka je ka ga santa santa nawa aka buɗe a jihar Katsina, nawa aka buɗe a jihar Kano, nawa aka buɗe a Kaduna, nawa aka buɗe a Lokoja.
Har Makka.
Kai, har Makka da Madina an buɗe santa na ciyar da bayan Allah abinci. Wasu daga kamfanin da suke yin abincin ma na san su. Wannan shi ake cewa arziki. Amma Allah ya baka arziki baka sai da kowa ba. Dan dalin tebul ɗinka mutum huɗu dama yake ɗauka. Kaga daga kai sai wa? Sai matarka, sai wa? Sai ɗan shi, sai wani tsotsai hau kan shi. Irin wayannan bayan Allah da na lissafa, Allah ka ƙara wa dukiyarsu albarka.
Amin ya Rabb.
Allah ka tsara dukiyarsu daga shigar kowace irin asara.
Amin.
Allah ya ce wa ta'kuluna turas aklan lamma. Yau fa maraya masu fara cinye dukiyarsa ƴan uwansa da dangin shi, wani kawu, wani babba. Sanda uban ke dare ba ruwan shi da maraya. Yanzu an mutu an bar wa maraya kuɗi, wa zai lallamo? Sai ka jami'a shi a bashi ‘ya'yansa, shi zai riƙe. Mun taɓa samun irin wannan kyansa. Bayan shekara 2 aka zo bincike, wai wata mota mai ce ta ɓata, kuma an san da suna cikin gadon yaron. Ba wai shi ba haushi ba, har da wata katuwar gona. Wai eh, to sanda aka raba gadon nan babu shakka gonar na akwai ta, amma daga baya ba a san yadda aka yi ba, gonar na an neme ta a rasa. Magana an nemi gona an rasa. An rama.
Akramakum Allah.
Liman, gona tana da kafa ne? To ina take? Wa tuhibbuna al-mala hubban jamma. Ga ku da bala'in san kuɗin tsiya, kuma kuɗin ba wai ku tara ku amfani al'umma ba, ai dai ta tarawa. Allah ya ce mu je zuwa. Kalla idza dukkatil ardu dakkan dakka, idza dukkatil ardu Dakkan dakka.
dakkan dakka.
Idan ka ji wannan magana ka san ba wasa a ce. Da ka ji wannan magana ka san Ubangiji ba da wasa yake ba. Kalla idza dukkatil ardu Dakkan dakka, ai dakkan ba'da dakkin.
dakkan dakka. Allahu akbar.
Shine ma'anar dakkan dakka. Wannan ƙasar za mu nike ta. Bayan an nike ta, Allah ya ce bata niƙo ba, a ƙara nike ta, inji Allah. Shine dakkan Ba'da dakkin.
ba'da dakkan.
Duk dutsen da ka gani ya rushe ya wargaje, duk wani tudu da ka gani an yi lebur da shi. Dakkan ba'da dakkin. Wa ja'a rabbuka, sannan Ubangijinka ya zo. Ubangijinka Wal malaku, a daidai wannan lokacin mala'iku kuma saffan saffa, sun yi sahu sahu, in ji Allah.
ya zo.
Mala'iku su yi mai sahu sahu. Ga murka an zo da mu an tara mu, ga sahun mala'iku kewaye da mu, ina za ka je? A lokacin ne Allah zai ce wutar jahannama a je a kawo ta nan, a jawo ta a zo da ita. Shi ne waji'a yawma idin bi jahannam.
yawma idin
A wannan rana za a zo da wutar jahannama, in ji Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce za a zo da ita kewaye da ita sarƙa 70,000 aka ɗaura wutar jahannama.
sallallahu alaihi
Sarƙa nawa? 70,000. Kowace sarƙa kuma mala'ika 70,000 ke riƙe da sarƙa. Mala'ika 70,000 sau 70,000. Mala'ika ɗaya fa ya shigo nan birnin tarayya Abuja da fiffike ɗaya zai tallabar Abuja gaba ɗaya da area council ɗinta nan da kewaye, su Gwagwalada, su Abaji, su Karshi, su Bwari, su Juwa, ya yi hajijiya da su duka, da Bila da headquarter Izala da upside down.
Mala'ika ɗaya zai yi wa Abuja wannan, amma mala'ika 70,000 sau 70,000 za su jawo mai wutar jahannama. A ɗan kawo ta a kanta, kamar za a yanka bijimi ranar jajibiri na ƙaramar sallah a ƙauye, sai a ɗaura masa igiya, ce a ɗan jawo shi a zagaya da shi gari domin jama'a su gan shi, su ga irin bijimin da za a yanka bana. To haka za a jawo wutar. Amma duk da haka, da ita da mala'ikun nan jaye jaye ake. Mala'iku 70,000 sau dubu su ja ta tana, ta ja su tana. Idan ta ga makiya Allah, idan ta yi bincike, sai ta binciki mala'ikun nan gaba ɗaya. Shine Allah ya ce wata ran kullu ummatin jasiya.
وترى كل أمة جاثية كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون.
A lokacin wata ran kullu ummatin jasiya, sai ga kowace al'umma ta fada da durƙushi a wannan lokaci. Allah ya ce kullu ummatin, kowace al'umma a wannan rana, tud'a, ana kiranta, ila kitabiha, zuwa ga littafin. Allah ya ce al yawma tujzauna ma kuntum ta'malun.
ما كنتم
Yau ake sakan ka muku da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Idan ka gane dan adam a falsafa ta Qur'ani, babu abin da dan adam zai a duniya baka mamaki.
Gaskiya ne.
Shine marra ka'allame da una ila durr masa kazalika zuyina lil musrifina ma kanu ya'maluna.
Na'am.
Kamar haka aka kawatawa masu wuce gona da iri irin abin da suka sace suna aikatawa. Allah ka tsare.
Amin.
Dan gara kato. Dan gara Yau dan gara kato yayi sa maganar malayu ta cinye mana lokaci.
Kato.
Amma dan gara kato za mu haɗu da kai gobe. Sai mu naushe maka, mu ɗaure tambaya ɗaya ko mu ƙara ɗaure wata. Da ta yau da ta gobe duk sai mun ɗaure su.
Insha Allah.
Duk da dan ƙara kato na fahimci ya firgita zuwa matsayin da yake ba. A da samu nemo shi, dole sai mun ɗaure shi, sai ya ɗaure. Sai ya ɗaure. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alheri ya karama kuma Allah.